إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma Allah ya ba mu ikon daman dawowa domin ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na Mukhtasar al-Akhdari na Imam Abdurrahman al-Akhdari, wanda littafi ne wanda aka tsara shi a cikin hukunce-hukunce na ibada, wanda ranar da ta gabata mun shiga cikin fasalin taimama, sannan mun karanta farillan taimama da sauran abu shafi. Yau za mu tashi a sunonin taimama, shafi na 11. Ina ga haka ne, shafi na 11 za mu tashi. Mala ya ce wa sunonin taimama kuma ne tajdidu sa'id, shine sabunta ƙasa. Kusan a wancan da ya muna ba muka magana, an kawo hadisin Ammar bin Yasir wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ake shi, da ya kasance a cikin rashin tsarki ya rasa yadda zai tafi ga babu ruwa, ya ce sai na tumurmusa a cikin ƙasa kamar yadda dabba take ta murmusa. Da ya dawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya ishe maka. Annabi ya ce masa ya isa maka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga ƙasa da hannayensa sannan ya kakkaɓe, sai ya shafi fuskokinsa da kuma tafukan hannayensa. Haka a nan malamai sai suka ce akwai bugu ƙasa na biyu da tajdidu sa'id, wato baccin mutum ya buga wannan ƙasan ya shafi fuskansa da hannayensa zuwa tafin hannu, to sai mutum ya sabunta wani bugun ƙasan saboda shafan hannayensa da zai yi, wa masu ma bainal qu'aini wal mirfaqaini, da kuma shafar abin da ke tsakanin wuyar hannunsa da gwiwar hannunsa, duk wannan suna ne wa tartib da kuma jerantawa. Wannan su ne mustahabai, wai sunonin taimama guda uku. Sai na mun faɗi wa tartib, mun ce wa tajdidu sa'id, tajdidu sa'id liyadihi ko liyadayhi, sabunta ƙasa domin hannayensa, wa masu ma bainal qu'ain wal mirfaqain, shafan abin da ke tsakanin wuyar hannu da gwiwar hannu, sai wa tartib. Sai mustahabban taimama, malai cewa fadailuhu, mustahabbansa shine at-tasmiyatu, yin bismillah lokacin da mutum zai fara faɗin bismillah, wa taqdimul yumna ala al-yusra, da gabatar da dama akan hagu wurin shafi, mutum ya fara gabatar da shafin damansa kafin ya shafi hannun hagunsa. Taqdimu zahiri zira'i, da kuma gabatar da cikin zira'i ala batinihi, ko kuma wajen zira'i ala batini akan cikinsa. Sannan wa muqaddimihi ala mu'akhiri, da kuma gabatar da shi akan majikircinsa. Wayannan su ne mustahabban taimama guda na at-tasmiyatu, taqdimu al-yumna ala al-yusra, sai taqdimu zahir az-zira'i ala batinihi, uku kenan ko, sai wa muqaddimi, shi kuma guda huɗu ne mustahabbansa. To abubuwan da ke warware taimama ba, malai ce wa nawaqiduhu kal wudu'i, abubuwan da ke warware taimama kamar abubuwan da suke warware alwala ne. Duk abin da ka san an faɗi wanda suke warware alwala, ahdasun wa asbabun, su ma su ne suke warware a taimama. Sai malai ce wala tusalla faridatani bi tayammumin wahid, ba za a yi sallan farilla biyu ba da taimama guda ɗaya, saboda a taɓa samun ba inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa taimama guda biyu, ya haɗa sallolin farilla guda biyu da taimama guda ɗaya. Wa man tayammama li faridatin, amma wanda ya yi taimama don ya sallaci wata sallan farilla, jaza lahu nawafil ba'da, to bayan yayi wannan sallan farillan da wannan taimaman, sai aka ce to ya halatta zai iya yin nafila bayan wannan sallan farillan da wannan taimama. Wa masu mushaf, haka nan mutum zai ɗaukar mushaf na alƙur'ani. Sannan wa tawaf, mutum zai iya yin tawafi bayan ya yi sallan farilla, wanda ya taimama domin yin sallan farilla, idan ya da sallan farilla zai kuma tashi zai iya yin tawafi idan yana ƙaba ne. Sannan wa tilawatul qur'an, da kuma karatun alƙur'ani, amma da sharadi inna wa zalika, Idan mutum sai ya yi niyya lokacin zai taimaman, zan yi taimama ne domin sallan farilla, kuma bayan sallan farillan zan yi nafila iri kaza, nafilan nan na tsawafi ne, nafila ne na kaza, kuma ila zalika. Sannan sharadi na biyu, wattasalat bis salati, sannan kuma a sadar da ita taimama da yin sallah. Walam yakhruj alwaqt, kuma sharadi lokacin ita wannan sallar na farillan bai fita ba, saboda ba ramuwa yake ba. Wannan su ne sharuɗa guda uku da malam ya sa, wanda idan an cika su to za a iya yin nafila bayan sallar farillan da aka yi ta da taimama. Sai ce wa man sallal isha bi tayammum, wanda ya sallar isha'i ga taimama, qama li shaf'i wal witri, to miƙe yayi shafa'i da witri ba'daha, bayan sallar isha'i, min ghairi ta'khirin, ba tare da yayi jinkiri, ma'ana ba tare da yayi jinkiri na fita masallaci ko kuma ya tsaya yayi wani taɗi na surutu ba. Da zarar an gama sallar isha'i mutum ya tasbihi sai tashi yayi shafa'i da wutarinsa. In ko ba haka ba, har ya fita ya fi masallaci, suka ce to sai ya sake. Wa man tayammama min janabatin fala budda min niyyatiha, to duk wanda zai taimama domin ɗaukewan janaba, ana fata ita taimama ba ta ɗauke janaba, sai dai za ta halasta maka ka yi ibada da ita janabar ta hana ka saboda samuwar ruwan da za ka wadda ita. Haka idan mutum zai yi taimama domin janaba, suka ce to sai ya yi taimama, sai ya yi niyya, zan yi taimama ne domin ɗaukewan rafa'in hadasin da zai hana ni yin ibada. Wannan shine ba kuma shi sa malam ce dole sai ya yi niyya. So wannan shine a darasi da malam ya muna a cikin taimama da hukunce-hukuncenta. Sai fasali na gaba shine fasalin haila. Na?
Mutumin da taimama ta kama su zai ya zo kafin a yi sallah akwai lokaci.
Na'am.
Yana iya yin nafila.
Sun karanta a can baya, suka ce ba zai ba. Kafin a daina muka an fahimta, wanda ya taimama domin sallan farilla, suka ce kafin ita nafilan, kafin abin nan, ai sharaɗinta yanzu ma daga cikin sharaɗin shine ita yin taimama akwai sadar da ita da sallah. Eh, sai lokacin sallan yayi mutum zai yi ta, duk da akwai malamai da suka yi bayani, amma ba wancan saɓanin malaman za mu ɗauko ba. Yanzu muna ɗaya tafiya akan wani abin da littafin ke da mu. Fasali na gaba shine fasali a cikin haila, wanda shi ma fasali ne wanda ke yana da muhimmanci sosai. Mun yi bayani a game da abin shafi haila a farkon karatun da muka fara muƙaddima, ranar muka fara, mun yi bayani a yanayin alamomi da suke nuna balagar mace da kuma namiji. Wani ita mace na daga cikin alaman balagan ta haila yana ciki. Ina fata an fahimci da kyau. Shi haila wani jini ne da ke fita daga gaban mace, jini ne da ke fita daga gaban mace wanda ke lokaci-lokaci ko kuma wata-wata. Ina fata an fahimci da kyau. Shi jini ne wanda ba wai ciwo ba ne ke haifa, ba fitan shi ba ciwo ba ne, ba tare da ciwo ba ne ko rauni. Haka nan Allah subhanahu wataala ya halicci 'ya'ya mata, suna fita, jinin na fitan musu tun daga lokacin balagarta har zuwa lokacin tsufanta, lokacin da za ta yanke tsammani daga samun haihuwa. Shi jinin haila jini ne wanda ke tsarkake mahaifan mace daga samun ciki. Shi yasa daga cikin abin da ke tabbatar da cewa aka ce mace ta yi bayan mijinta ya sake ta kafin wani ya aure ta, ko kuma in mijinta ya mutu kafin ta ƙara wani aure, to ta yi jini na adadi kaza domin tabbatar da wannan mahaifan nata yana tsarkake daga ɗaukan cikin wannan mijin na baya wanda ya mutu ko kuma wanda ya sake ta. Ina fata an fahimci kyau. Kuma shi asalinsa, asalin shi jinin a lokacin da yake cikin mahaifar mace ba najasa ba ne. Amma daga lokacin da ya fito daga cikin mahaifar mace ya fito wajen farjinta, to a lokacin ne ya zama najasa. Ina fata an fahimci da kyau. Kuma jini da ke nuna cewa Ko yana daga cikin alamar da ke nuna cewa eh, mace yanzu za ta iya, ko kuma za tana daga cikin matan da za ta iya karɓan haihu, za ta iya ɗaukar ciki domin ta haihu. Domin me yasa? Ai ƙwai ne wanda ita mace wanda take producing, wanda ke shiga cikin mahaifanta, wanda zai kai lokacin da zai jira, yana jiran fertilization na ɗa namiji, shigowan wato maniyin namiji wanda zai haɗu da wannan, Allah ya hukunta abin da ya hukunta. To idan ya kai wani adadin da babu fertilization, sai a canja wannan kwan, sai ya rufe, sai ya zama jini, sai ya fita a matsayin wannan jinin haila. Ko dai wani abu kuma da haka da malamai suka yi bayani. Don haka shi jinin haila jini ne wanda Allah subhanahu wataala ya halicce shi, wanda yana fitowa daga al'auran mace tsawon wasu kwanaki na wata ba tare da ciwo ko rauni ba, tun daga lokacin da mace ta balaga har zuwa lokacin tsufanta. Kuma ana iya kiran shi alhaidu, kuma ana kiran shi adhan, kamar yadda Alqur'ani subhanahu wataala ya faɗi a cikin wani ko yas'alunaka anil mahidi, ko suna tambayan ka game da haila. Sai Allah subhanahu wataala ya ce kul huwa adhan, shi jinin haila adhan ne, cuta ne. Fa'tazilun nisaa fil mahid, har zuwa ƙarshen aya. Wacce macen tana fara haila daga shekara 8, ko shekara, afwan, shekara 9 har zuwa shekara 15. Zai wuce, zai matuƙar wahala ka samu wacce ta wuce shekara 15 ta fara haila ba, zai matuƙar wahala. Amma kuma ana samun wacce take fara jini tun daga shekara 9. Ni wannan bayanin tun farkon darasin. Idan mace yarinya ta fara ganin jini kafin shekara 9, ma'ana ƙasa da shekara 9, to wannan ba haila ba ne, ba za a irga shi a haila ba, wannan lalura ce. Amma za ta iya haila a shekara 9. Amma ku kiyaye bayanin da na yi, ba ina nufin kowace mace ce take fara jinin haila daga shekara 9 ba. Ya danganta da irin yanayi yadda ta samu a ɗabi'ar da take zaune, irin wadata da take ciki, sannan kuma irin gadon dangin garinsu, gidansu. Ina fata an fahimci. To idan gadon danginsu suna da wannan trait ɗin da suke fara balaga, ko aka samu wasu daga cikin kakanni ko daga iyaye wanda suka balaga tun daga wannan shekarun, to ba laifi ba ne ita ma ai ya samu ta balaga wannan lokacin. Wanda bai zama dole ɗan gidan kowace ta balaga a shekarar 9 ba, amma za a iya samu a ciki wannan dangin wata shekarar da balaga, wata kuma shekara 10, wata shekara 12, wata shekara 13 ko 14. Amma zai wahala mace ta wuce shekara 15 ba ta wuce wata fara jinin haila ba. Dangane da farawan hailan, mata sun kashi kashi uku. Idan mace ta fara daga haila, ko dangane da zuwan haila, mata sun kasu kashi uku, wanda shine malam ya fara mana karatu akai. Za mu ji mu duba littafin bayan malam ya ce faslun fil haidi, fasali a cikin haila. Sai ce wan nisa'u, mata sun kasu zuwa kashi mubtada'atun, wacce yanzu ne ta fara haila. Misali wacce ya shekara 9 ko ya shekara 10 ko ya shekara 12 ko ya shekara 14, wanda yanzu ne ita haila ya fara zuwa mata, tana da irin hukunce-hukuncen da shari'a ta ɗaura mata. Sannan ta biyu akwai mu'tadatun, wacce ta riga ta saba, ta riga ta yi haila su ɗaya, su biyu, su uku, ƙila ta shekara tana yi, don haka yanzu ta tantance zuwan hailan, lokacin zuwan hailanta, kwanakin hailanta da yanayin hailanta, ita ce wannan mu'tada. Sai ta uku malam ce wa hamilun, da mai ciki, wanda mace mai ciki ita ma tana iya yin haila, amma it is very rare. Ina fata an fahimci da kyau. To sai malam ya fara da hukuncin wacce ta fara haila yanzu. Wa aktharu haidin lil mubtada'ati 15 yawmin. Mafi yawan kwanakin da yarinyar da ta fara haila, mafi yawan kwanakin da haila zai zo mata bai tsaya ba shine kwana 15. In ya wuce kwana 15, to in ya tsallaka na 15, to na 16 nan jinin ciwo ne, ba haila ba.
Shi kuma jinin ciwo wata jijiya ce a cikin mahaifa wanda ake jijjiga ta, wanda jini ke zuba bila adadi, bila menene haddin, ba iyaka, wanda akwai buƙatuwan a nemi taimakon likita akan wannan domin a samu lafiya. Don haka ita wacce ta fara, mafi yawan kwanakin da za ta zauna shi ne kwana 15. Ina fata an fahimci da kyau. Amma ba ana nufin lalle za ta kai kwana 15 ba, ana nufin idan jinin ya ci gaba da dogewa, ya ta zuwa ba tare da ya tsaya ba, tana irga kwanakin da ya zo mata, to da zaran ya kai kwana 15 a gobe na 16, to sai ta yi tsarkinta, ta yi wankanta, ta ci gaba da sallanta, ta ci gaba da kuma yin azuminta. An gane? Sai walil mu'tadati adatuha, ita kuma wacce ta saba za ta biyar da al'adar ta saba yana zuwa mata. Kwana nawa yake mata? Kwa mafi yawanci dai mata, mafi yawancin mata hailan su bai wuce kwana 7, kwana 6, wata kuma ƙasa da haka. Ina fata an fahimci kyau. To a cikin wa'annan kwanakin da take yi ita wacce ta saba, idan jinin wannan karan da ya zo sai ya zarce wa'annan kwanakin nata da saba yi, me za ta yi? Shine wa in tamada bi haddamu, idan jinin ya dawo mata, idan jinin ya zarce mata akan wa'annan kwanakin da ta saba na al'adarta, zadat salasata ayyamin, sai ta ƙara kwanaki 3 akan wa'annan kwanakin da take, ma lam tujawiz 15 yawmin, matuƙar ba ta wuce kwana 15 ba. An gane me ake nufi? Bari in ƙara bayani. Idan ta saba hailanta yana mata kwana 10, yana mata kwana 7 ne, to yanzu sai ya zo kwana 7 bai tsaya ba, to me aka ce ta yi? Sai ta ƙara mai kwana 3 akan kwana 7. Za ta yi kwana nawa kenan? To bayan kwana 10 ko bai tsaya ba, sai ta yi wankanta, sai ta yi tsarkinta, ta ci gaba da ibadanta. Da haka yanzu wata mai zuwa za ta ƙirga hailanta kwana 10 kenan. An fahimta? Idan ta irga hailanta kwana 10, za ta zauna a kwana 10. Idan ya zo sai ya wuce kwana 10 nan, za ta ƙara kwana 3. Za ta zauna kwana nawa kenan? 13. To da kwana 13 ya yi, ko ba ta yi, ko da jinin bai tsaya ba, to sai ta yi tsarki, ta ci gaba da ibada. Wannan abin da ya riƙe jinin ciwo ne. A wata na uku mai a wata na gaba za ta ƙirga hailanta yanzu matsayin kwana nawa? 13. An fahimta? To idan ta yi ta kai kwana 13 nan, idan bai ɗauke mata a kwana 13 ba, yanzu kwana nawa za ta ƙara? Kwana 2 kawai za ta ƙara. Na gode. Za ta ƙara kwana 3, kwana 2 kawai za ta ƙara. So don ta ƙara kwana 3, ai kaga ya wuce kwana nawa? 15. Da kwana 2 kawai za ta ƙara. Naka da ya kai kwana 15, shikenan, abin da ya biyo baya jinin ciwo ne. Ina fata an fahimci da kyau. Abin da ya biyo baya jinin ciwo ne. Wannan shine a taƙaice. Walil hamili ba'da thalathati ashhur, ita kuma mai ciki fa, bayan lokacin da cikin ta kai kwana ko ya kai wata 3, idan ya kasance jinin zai iya zuwa mata, to zai iya zuwa mata tsayin kwana 15 ne. Kwana 15 zai mata, yauman wani abu ko makamantan shi haka, ƙasa ko sama. Wa ba'da sai sittatu ashhur, bayan kuma cikin ya kai wata 6 fa, 20 nawm, 20 yawman wa nahwiha, zai iya zuwa mata kwana 20 ko kwana 30 ko ƙasar haka. Fa idan qata'a dam, idan ko jinin ya riga ya yanke kafin wannan, an fahimta ko? Shine malam ke cewa la faqat ayyamu hatta tukammila adatuha, sai ta tattara wa'annan kwanakin da take yi har sai lokacin da al'adar ta cika. Ko da jini ya yanke, sai al'adar nata ya cika, sannan ta cigaba da ibada. To wannan shine hukunci game da abin da ya shafi kwanakin haila na wacce ta fara da wacce ciki ta saba da kuma wacce take ciki. Yana da kyau duk mai haila ta san, musamman idan ya fara zuwa, mace mai haila ta tantance irin kalan jininta. Ina fata ku ta san irin kalan jininta, sannan ta san a kwanan wata yaushe yake zuwa mata, sannan kuma kwana nawa yake mata.
To wacce ta iya tantance wannan ilimin game da hailata, to ita koda tana cikin jinin istihada ba ta da matsala. Da zaran za ta zauna a kwanakin da zaran jininta ya zo, ta tabbatar da wannan jinin ya canza na haila ne, to sai ta bar ibada da aka ce mai haila ba ta yi. Da zaran ta tabbatar da kwanakinta sun cika kuma sai ta yi tsarki, wannan kuma jinin ciwo ne, ci neman magani a kai. Ina fata an fahimci kyau. Sannan mace sai ta kiyaye a wajen kuma ɗaukewan jinin haila, dole ta san kuma alamun da ke nuna cewa jinin hailanta ya ɗauke. Wata jinin abin da ke nuna jinin hailanta ya ɗauke shine bushewan gabanta. Mace tana iya sa wani abu mai kama da auduga ta sa a cikin farjinta, in ta fito da shi babu wani alama na jini, ba wani alama na wannan, to shikenan jinin ta ya ɗauke, sai ta tsarki. Wata kuma tana gane jininta idan ya ɗauke ne idan ya zamanto bayan ɗaukewar jinin gaba ɗaya ruwa mai kaman ruwan gasar-gasar yana fitowa a gabanta, to wannan ya zamanto ta yi tsarki kenan. Ina fata an fahimci. Amma idan ruwa mai kaman ruwan ƙurji-ƙurji ya fito ko ruwan ciwo-ciwo, shine mai ruwan ƙasa-ƙasa, to wannan ba a irga shi a cikin jinin haila. Idan mutum ta ga wannan, to ta yi tsarki kawai, ta je ta yi ta ci gaba da ibadanta. A wajen ɗaukewansa dole mace sai ta kiyaye.